Kotu ta haramta wa Sunusi Lamiɗo kujerar sarautar Kano. Ana wata ga wata, in ji Malam Bahaushe. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta haramta yunƙurin da Abba Gida Gida da gwamnatinsa suke yi na rushe masarautu biyar da Ganduje ya ƙirƙira da kuma dawo da sarautar Sunusi Lamiɗo, inda kotun ta ce sam babu wannan magana, wanda hakan ke nufin tabbas da sauran tsalle akan wannan al'amari. Alƙalin kotun, mai shari'a A.M. Liman, shi ne ya ba da wannan umarni a jiya Alhamis, biyo bayan ƙarar da Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, Sarkin Dawaki Babba, ya shigar a gaban kotun ta hannun lauyansa Barista Ibrahim Aminu Nasarawa. Waɗanda kuma Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundin ya shigar ƙarar sun haɗar da gwamnatin jihar Kano da Majalisar Dokokin Jihar Kano da kakakin Majalisar Dokokin Kano har da ma Kwamishinan Shari'a na Kano. Sauran waɗanda Ɗan Agundin ya maka a kotun kuma sun haɗa da Kwamishinan 'Yan Sanda na Kano da Babban Sifetan Rundunar 'Yan Sandan Najeriya da Rundunar Tsaron Al'umma ta Civil Defense da kuma Hukumar Tsaron Farin Kaya ta DSS. Dukkansu Ɗan Agundi ya haɗa ya ruguntsuma ya maka su a kotu. Umarni na farko da wannan kotun ta bayar shine Abba Gida Gida da shi da gwamnatinsa su dakata, su tsaya cak, su dakatar da duk abin da suke yi na rushe masarautu biyar da Ganduje ya ƙirƙiro a lokacin gwamnatinsa. Sannan kuma Abba Gida Gida da gwamnatinsa ya tabbatar ya dakatar da naɗin Sunusi Lamiɗo a matsayin sabon sarkin Kano. Kotu ta buƙaci komai ya tsaya har sai lokacin da ta saurari shari'ar, ta kuma ga hukuncin da ya dace ta yanke a kan lamarin. Sannan kotu ta buƙaci kwamishinan 'yan sanda na Kano da shugaban hukumar farin kaya ta DSS akan su tabbatar sun dakatar da duk wani yunƙuri na aiwatar da sabuwar dokar masarautar wadda Majalisar Dokokin Kano ta samar akan rushe masarautu. Haka zalika kuma kotun ta buƙaci rundunar 'yan sanda ta Kano ta tabbatar da zaman lafiya a jihar, wato duk wata rigima da hatsaniya da ka iya faruwa a sanadin wannan al'amari, to 'yan sandan Kano su tabbatar sun daƙile ta, kar su bari a yi rigima ballantana har a zubar da jini, in ji kotun. A ƙarshen ƙarshe dai, kotun ta sa ranar 3 ga watan Yuni a cikin wannan shekarar da muke ciki ta 2024 domin fara sauraron shari'ar da kuma tabbatar da kowane ɓangare haƙƙinsa. Wannan dai a taƙaice yana nufin komai ya tsaya akan wannan magana har sai kotun ta yanke hukunci. Sai dai ina wannan magana ta kotu ba abin da ta tsayar akan maganar naɗin Sunusi Lamiɗo a matsayin sabon sarkin Kano, domin kuwa tuni alƙalami ya riga ya bushe, Sunusi Lamiɗo ya riga ya zama sabon sarki a Kano. Ga dai bayanin Gwamna Abba Gida Gida akan wannan lamari.
Cikin 'yan mintuna da suka wuce, ni a matsayina na gwamnan jihar Kano, wanda dokar ƙasa ta ba wa dama, na rattaba hannuna akan wannan doka da suke mata gyara, suka cire tsohuwar, suka dawo da wacce take ita ce shekara da shekaru. Yau na sa hannu kuma wannan doka ta tabbata a wannan jiha ta. Abin da ake nufi da wannan shine duk naɗe-naɗe da aka yi bisa doka ta 2019 a wannan jiha tamu an rusa shi. Haka kuma an dawo da wacce take ta baya, wacce da ita za a dinga aiki. Ma'ana kenan a wannan jiha a yanzu sarki ɗaya tilo muke da shi. Wannan yana nufin wannan sarki shi zai ci gaba da riƙe ragama ta masarautar Kano baki ɗayanta. Saboda haka kowa ya riga ya sani cewa bisa waccan doka tsohuwa ta baya wacce suka rusa suka lalata, sarki Malam Muhammadu Sanusi Aminu Sanusi shi ne sarki a wancan lokaci. To da haka, bisa canji da aka yi na wannan doka, a yau ni ma na yadda, majalisa ta yadda, an dawo wa da mai martaba Malam Sunusi Lamido Aminu Sunusi wannan kujera ta sarkin Kano mai mukami na ɗaya. Ina so saboda wannan na yi kira ga sauran sarakuna wanda wannan doka da aka cire ta shafa cewa su yi ƙoƙari cikin awa 48 su tabbatar da cewa sun bar gidan gwamnati, sun bar fadar sarki da ofisoshinsa. Haka kuma muna kira gare su da su gaggauta su miƙa wa kwamishina mai lura da al'amuran ƙananan hukumomi da masarautu, wato wanda yake riƙe kuma da kujerar mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, takardu na handing over na barin waɗannan kujeru nasu.
To tuni dai waɗancan sarakuna da Ganduje ya ƙirƙira suka fara barin masarautun, kamar yadda gwamna Abba Gida Gida ya ba su umarni cewa a cikin awanni 24 su tattara nasu ya nasu su tafi. Ga ma yadda ɗaya daga cikin sarakunan, wato Sarkin Bichi, yake barin tashi fadar domin dai cika umarnin gwamna Abba Gida Gida.
Allah ya tsare, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya. Ya muke da sarki, Allah ya ƙara ma lafiya. Amin. Amin. Allah ya ƙara lafiya. Amin.
Godiya muke, ɗauka lafiya. Ɗauka lafiya.
A yanzu dai aikin gama ya gama akan wannan al'amari na naɗin sarautar Sunusi Lamiɗo, domin kuwa tuni gwamnan Kano Abba Gida Gida ya cika aiki. Wannan kuma hotunan da za ku gani yanzu na waɗannan takaddun su ne takaddun umarnin kotu akan wannan shari'a wadda kotun ta dakatar da Abba Gida Gida da rushe masarautu biyar a Kano waɗanda Ganduje ya ƙirƙira a lokacin gwamnatinsa. Sannan kuma kotun ta hana Abba Gida Gida ya naɗa Sunusi Lamiɗo a matsayin sabon sarkin Kano. Ga dai takaddun wannan shari'a.